To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda ba su farka ba sai da rana ta fito. So a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sannan bugun ƙofar Manal da ake faman yi ya tashe su a bacci. Da sauri Manal ta janye jikinta da ke cikin nasa a kunyace, duk ta rasa inda za ta sa kanta saboda kunya. Tana mamaki ya aka yi ta zo saman katifar ma. Da sauri ta buɗe ƙofar tare da leƙa iyakanta waje, ta ga Farida ce. Dariya Farida ta yi ta ce, "Kwartuwa. Oh Manan, an san kwana da gardi a ɗaki. Ko kunya baki ji ba, ki rasa wanda ma zaki kula sai wannan talakan mara asali wanda ba a san asalinsa ba. Mahaukaciya. A rayuwar yanzu masu kuɗin ma ya suka ƙare. To wallahi duniya ce take so ta tashi nan gaba. An ce kafin kiyama ta tsaya sai an shiga tsananin talauci. Ƙasa za ta daina yin noma da yawa, za a rasa abinci. Kin ga mu da muke 'yan ƙarshen zamani, ai idan muka auri masu kuɗi mun tsira daga wannan ko da lokacin ya riske mu. Amma ki duba malam yanda yake talaka. Duk danginmu babu wanda zai ɗauke mana matsalar 10,000. Rance ma babu wanda zai ba mu bari ya iya ɗaukan nauyinmu. Kalli Manan malam da mu yaransa yanda muke karɓar kebul ta ko'ina. Talauci yana ta zane mu da kebul ta ko'ina." Dariya abin ya ba Manan, Manan ta ce, "Farida, idan da kebul yake dukan mu ai da sauƙi. Ai danƙon injin niƙa talauci yasa yake famar da gargazan mu. Gwara ma ku a dangin mamanku akwai masu ɗan rufin asiri kuma suna taimaka muku. Mu kuwa ai da mu je dangin Annatu neman taimako, gwara mu shiga duniya baitul mali ya fi sauƙi. Amma babu wanda Allah ya halitta da arziki a nan duniya ya samu. Kuma mu gode wa Allah, duk da haka mun fi wasu. Ki gane anti jiranuwa da babu kyau wulaƙanta ɗan adam. Tunda ba za ki iya taimako ba, ki ƙyale ni. Da talaka da mai kuɗi Allah ne ya ga dama ya bawa kowa, kuma zai iya azurta kowa lokacin da ya ga dama. Babu dabara da wayan ɗan adam da zai bashi abu sai Allah ya so." Baki Farida ta taɓe tare da furta, "To cikin talauci zaki ƙare." Hajiya ce ta ƙaraso wajen tare da shigewa gaba ɗaya ɗakin Mana. Tana tafa hannu tana salati. Ganin Fuzail kwance yana ta baccinsa. Amma a zahiri yana jin su kuma ya fahimci masifa suke yi wa Manal a kansa. Suna ta zagin sa. Hajiya Ashir ta dinga ɗora masa, Manal ta juyo da masifa ta ce, "Hajiya, ina ganin mutuncinki. Kar ki sake zagin sa, baƙona ne ba wani ba. Ba na wani ba. Sannan nan gidan ubana ne, ko malam ya rasu ina da gado a gidan. Ba ruwana da ku, ku yi rayuwarku na yi tawa. Ko yaya yana nan na tabbata ba zai hana ni taimakon bayin Allah ba. Wanda ba su san garinsu ba, ba su da gidan zama, ga hatsari sun yi. Ba zan iya sallamar su ba wallahi, saboda haka babu ni babu ku. Kowa ya yi harkarsa. Na ji kwarto na kawo, idan ya min ciki kun ga dama ku zo kuna kun ga kwa zo suna ko barka." Ta ja tsaki. Hajiya da Farida suka tafi suna zagin Fuzail, wanda ya ce sunansa Faruk. Bayan sun tafi, Manan ta kalle shi ya bata tausayi. Ya zauna a gefen katifar tare da zuba tagumi. Manan ta ce, "Ka yi haƙuri, sorry, bari na kawo maka sabon brush." Hijab ta zurma ta fice da gudu da ₦100. Ta je ta siyo masa sabon brush. Kayansa da ta wanke ta shanya su ta iske Farida da Hajiya sun ɗauka sun ƙone su. Sai ganin su ta yi suna cin wuta falfal. Fuzail murmushi kawai ya yi tare da karɓar brush ɗin da toothpaste ɗin da ta kawo masa. Ruwa a buta can jikin famfo ya yi brush. A lokacin ta kai masa ruwan wanka mai ɗumi toilet. A ransa kamar zai yi kuka. Manan ta ce, "Ka yi wanka sai mu je asibiti. An jima ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki." Haka ya shiga da kayansa da sabulun da ta bashi, ya sauri ya yi wanka. A ciki ya mai da kayan jikinsa ya fito fit da sauri. Yanda Manan ta ga ya fito da sauri ta yi mamaki, saboda ita dai ta san kafin ya shiga ma sai da ta wanke masa toilet ɗin. Ita ma wanka ta yi saboda shi a toilet ta shirya ta canja wata ‘yar doguwar rigarta ta gwanjo mai gajeren hannu pink. Duk ta ji jiki sai dai tana mata kyau. Da wani kofin silba ta shigo da ɗan ƙaramin flask a hannunta da spoon da sugar. A gabansa ta ajiye ta buɗe koko fari tas da ƙosai manya. Ya san ƙosai amma bai taɓa ganin koko ba, ya ce, "Sunan this?" Ya nuna kokon da yatsa. Tunawa ya ai da sauri ya ce, "No, no, I know.
Na sani, ya wayance. Manar ta ce, "Wai kai baka iya Hausa ba? Ina asalinka ka taso?" Kawai ya ce, "Wani ƙauye ne a Nijar mana. French na iya." Manar ta ce, "Oh, Allah sarki." A haka ta zuba sugar a kokon, ita ma ta sa spoon ɗinta ta fara sha. Shi ma haka da nasa spoon ɗin. Da ƙyar yake sha, ya fi cin ƙosa. Har suka gama sannan ta ce, "An ƙone maka kayan, sai dai ka zauna da wannan na jikinka kafin nan gaba." Bai gane bai ce, "Meaning what?" Manal baki ta turo ta da furta, "Kai Faruk, ni na gaji da halinka na rashin iya Hausarka. Ka san dai ba jin Turanci nake yi ba. A Nijar ɗin a wane yankin kake da har zaka kasa jin Hausa? Ni ma da ka ganni Hausan nan ba isa ta ta yi ba. Da ƙyar nake yin ta, tashi mu je asibiti wajen ɗan uwanka. Ni ai cin fuska kake min dan kaga ban iya Turanci ba." Ta ƙarasa da shagwaba. Dariya ta bashi yayi ta a ransa kawai. Wannan maganar da ta yi ya fahimta, sai ya miƙe da tarin sumarsa da gemu da saje mai uban yawa. Mayafinta wani tsoho tukub baki ta yafa ta da saka slippers ɗinta local. Kallon takalmin nata ya a ransa, shi ko a toilet ba zai iya amfani da wannan local takalmin ba. Fitowa suka yi a tare da takalminta flat mai ɗan kyau, wanda da abin sai zo dama. Suna fitowa Hajiya da Farida suna tsakar gida. Farida ta kalle shi. Ta fetsar da yawo gefe tana kallon ta, a ransa yana mamakin me ya mata ta tsane shi haka. Bai san Farida ita ba ta ƙaunar talaka ba. Ita da uwarta tana shiga daula, tanadin shiga daula suke yi. Gashi kuma ya mata laifi, sun yi sanadin da bata ga masoyinta da Fuzail ɗan sarki ba. Farida tana yatsa na fuska ta ce, "Dama an ce 'yan Fulani ba abin da suka sani sai sex, always sex, sex. A daji ma babu komai sai sex. An ce haka ma kuke bin 'yan uwa da sex da juna. Wannan tabi mijin wannan. Har 'yan uwanku bin su kuke yi. To wallahi bari ya Yazid ya dawo sai mun faɗa masa. Kin kawo ƙaton gardi kuna sex kullum, ba ku da aiki sai zina. Manal, kalle ki, 17 years, kin san namiji. Kin san bin maza." Fuzail ya gane duk abin da take nufi saboda Farida tana haɗa da Turanci. Ya ji haushi a ransa sosai. Shi a rayuwa ma in banda Manal babu wata mace a duniya da ya taɓa yi wa kallon kwaf. Shiru ya musu, Manal ta ce, "Mu je Faruk." Haka suka fice tare suna tafiya zuwa gefen titi. Manal sai surutu take masa, shi kuma wani ya gane, wani baya ganewa. Ta ce, "A gidanku kuwa kun taɓa kwana da yunwa ba ku ci ba?" "What?" Ya sake tambaya. Ta ce, "Babu abinci har kwana ɗaya," ta masa zancen. Tana nuna masa da hannu. "Oh," ya furta yana murmushi ya ce, "Yes, uku kwana." Dariya ta dinga yi ta ce, "Ɗan Nijar kawai, kwana 3 ake cewa ba uku kwana ba." "No, uku kwana, kwana 3. Haka, yes." Murmushi yayi suna tafiya sun jera ya ce, "Na gani, na gane zaka ce fa, na gane zaka ce fa. Alright, na gane," ya furta da ƙyar. Manar ta ce, "Zan koya maka Hausa, kai kuma ka koya min yaren Faransanci da Turanci." "Okay," ya furta, ya san bai iya French ba, amma zai mata yaren Brazil kawai ya barta a French. Ta ce, "Ina jin ka. Har kwana 3 kuna yi ba abinci?" Kai ya ɗaga mata kawai. Manar ta ce, "Ni fa ban gane ba, sai ka ce wani ɗan sarauta. Ka yi ta yanga ga ka da izza da gadara. Na ga alama talaucin da kuke ciki bai koya maka darasi ba. Ita duniya a sannu ake binta. Kana ɗan talaka fitin ka dinga wannan gadara. Wallahi ka canja hali. Gaba ɗaya ka faffake hanya saboda izza. Haka ake lamarin duniya? Ga gadara ga rashin kuɗi. To wallahi dole ka daina wannan halin, ba tarbiyyar kirki ba ce. Ka ce za ka zauna da ni har sati ɗaya kafin ku samu wajen zama, to dole ka daina wannan mummunar ɗabi'ar taka." Sai dai abin da ya tsanta ya gane ya ji kuma da ƙyar ya ce, "Haka nake." "Haka nake zaka ce." "Okay, haka nake," ya furta yana dariya. Suna bakin titi ta ce, "To sai mun tsallaka titi." Ya ce, "Cross titi." "Okay, tsalka, na gane." Dariya mana ta ce, "Nijar ta cuce ka wallahi, wai tsalka. Mu je ba mota." Hannunta ya riƙe sosai yana kallon titi suka tsallaka. Napep ta tare suka shiga. Duk bai iya hawa ba, amma ka ya daure ya nuna ya saba. Har cikin hospital ya kai su sannan Manar ta ce, "Me nafe nawa?" Fuzaila ya dariya ce, "Napep not nafe, haka ana ce a Najeriya."
Manal ta ce, "To an ji ɗan gwani. Na ce Napep." Mai Napep kallon Faruk yayi wanda Fuzail ke jin yadda ya yi Hausar. Ita ma Manal gaba ɗaya harshen ta na 'yan Fulani, sai ka ce Fullanci take yi. Mai Napep ya ce 200. Manal ta ce, "A radu baka isa ba. 100 nika baka, a garin mahaukata muke?" Fuzail ya ce, "How much?" Mai Napep ya ce, 200 naira. Fuzail ya ɗaura hannu a kai wai yayi tsada da yawa, ya ce, "Ba ma fiye muke yi ba fa." Manal saboda dariya har da riƙe ciki. Faruk ya ji Hausa har da dogon sentence. Mai Napep ya ce, "Ku kawo 100 na tafi, kuna ɓata min lokaci." Manal yanda suka saba a ƙauye ajiye kuɗi a cikin bara. Hannu ta zira ta zaro wata dunƙuleliyan ₦100. Fuzail ya zaro ido da mamaki. Mai Napep ta miƙa wa ₦100. Kafin ya karɓa Fuzail ya ƙwace kuɗin. Ya ja Manal gefe ya ce, "Akwai cuta jikin kuɗi." No, no. Fasa turancin ya ce, "Ba a sawa a bra, no, really bad." Manal ta ce, "Na daina. Na ji Faruk, ba shi kuɗin mu tafi." Fuzail ya ce, "No, ya taɓa nono naki. Mai Napep zai taɓa laushin a jikin kuɗin." Manal ta yi dariya ta ce, "Laushin ba maƙalewa zai yi ba a jiki. Ka bashi mu tafi." Fuzail Fafur ya ƙi bada ₦100, ya ce mai Napep ya zo su shiga hospital ya karɓi wani kuɗin wajen Amir. Mai Napep da masifa ya ce, "Amma wannan mijin naki ya cika kishin bala'i. In ban da hauka a jikin kuɗin ƙirjin zai maƙale da zai hana kuɗin aikin banza. Shi kaɗai ne mai mata?" Ya kalli Fuzail ya ce, "Har mata biyu gare ni, banza. Don akan wannan 'yar ƙauyen ma an ce maka ɗan iska ne ni? Na yafe muku wallahi, ku je, ni ba za ku ɓata min lokaci ba." Manal ta dinga murna, "Da gaske ka yafe?" Ya ce, "Eh wallahi." Ya ja Napep ya yi gaba. Faruk ya ɓoye kuɗin a aljihunsa. Suna shiga suka iske yaron Amir yana kula da shi. Amma Manal bata sani ba. Ita dai an ce a asibitin yake taimako yake yi kawai. Manal ta ce, "Wai ku kira dangin ku mana. Ko a waya ne?" Ganin wata ƙaramar ƙwaƙurar waya bibiyo a hannun Amir. Shi kuma Fuzail wanda ta sani da Faruk, tasa wayar Tecno ce Pop 3 ta talaka. Daidai gwargwado saboda matasa yanzu suna ƙoƙarin riƙe 'yar babbar waya. Amir yana kwance Fuzail ya ƙyafta masa ido. Amir ya ce, "Aikin san duk dangin namu mun faɗa miki suna ƙauyen Nijar. Mu nan zuwa muka yi neman wajen zama kafin mu samu sana'a. Akwai wanda yake ɗan garin nan namu a nan baya nan. Sai nan da sati 2 zai dawo, shi zai mana komai." Manal ta ce, "Haka Faruk ya faɗa min. Allah sarki, Allah ya baka lafiya, sannu. Insha Allah kana warkewa za ka samu gidan zama, za ku samu gidan zama." "Allah ya sa, kin ga bawan Allah nan yana kawo min abinci sadaka ina ci. Gashi yana kula da ni," cewa Amir. Manal tana murna ta ce da mutumin, "Mun gode. Allah ya saka da alkhairi." Mutumin ya ce, "Amin, ai yi wa kai ne. Ko ba komai zan samu lada saboda Allah ne." Manal ta ce, "Kai Amir, gashi kana jin Hausa sosai. Ya aka yi Faruk shi bai jin Hausa?" Amir ya ce, "Ai ni kusan a Kano State muka yi karatu. Shi yasa muka ji Hausa sosai. Shi kuma a ƙauyen mu yayi primary da secondary school. Sannan university ma wata wacce a ƙauye take ma, kuma ba a Hausa a yankin." Manal ta ce, "Ayya, shi yasa ashe, to shikenan." Amir ya ce, "Yanzu matsalar mu kayan sawa. Amma wannan bawan Allah ya ce zai siyo mana kayan gwanjo kala biyu sadaka saboda Allah." Manal tana murna ta ce, "Har ina tunanin wani aiki zan yi na samu kuɗin da zan siyo muku ko gwanjo ne ku samu. Amma bawan Allah mun gode." Fuzail dai Manal yake ta kallo da tsananin mamaki. Sai murna take yi kamar wasu ‘yan uwanta. Amir yana kallon irin kallon da Fuzail ke yi wa Manal. Yana mamaki, mutumin da mata ma haɗaɗɗu ba su ishe shi kallo ba. Sai wannan ga ƙauyenci ga talauci. Duk da ya san ƙaryan mutum ya kalli Manal bai sake kallon ta ba. Sai dai hassada, amma Manal abar kallo ce. Manal ta ce, "Faruk, ka zauna a nan, bari na je gida na yi mana abinci. Sai na zo na tafi da kai gida. Bayan ₦100 nan sai na hau Napep da ita." Ta furta tana miƙa masa hannu. Fuzail ya ƙyafta mutumin da ke kula da Amir ido. Nan take ce, "Ƙanwata, ke ma ga sadakar 1000 ki amfani da ita." Manal ta buɗe baki ta ce, "Malam, kuɗin sun yi yawa. Ka bani duka sadaka haka?" Ya ce, "Karɓa, Allah ya bamu lada. Ke ma aikin taimaka." Manal har ƙasa ta durƙusa tare da sa hannu biyu ta karɓa. Tana godiya da addu'o'i saboda ba ta da ko sisi. Dama so take ta je ta nemi aikin wanke-wanke da shara a gidan masu sai da abinci. Ta yi ko na yini ɗaya ne a biya ta, ta samu ta dafa musu abinci da kuɗin.
Sai gashi ta samu, amma duk da haka ta san a tsadar abin duniya. A yau 1000 ƙarewa za ta yi. Gwara ta nemi kuɗin tun yau, gobe ta samu su ƙara kawai. Da murna ta kalli Faruk tare da cewa, "Zan wuce, sai na zo ɗaukan ka." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.